Mun yi mamakin wata gidan jarida da muka gani ta buga wani labari na ƙarya, wanda abin baƙin ciki ne a matsayin mutum na musulmi ɗan jihar Katsina a yi abin da al'umma za su zanna lahiya, ya koma gehe ya ƙalubalanci abin ko ya buga labari na ƙarya kan abin. Ba mu son wani ya rufa mu asiri, ko mu yan ɓata gara ko yan ciranci kan maganar sasanci. Ba mu son wani ya rufa mu asiri na in akwai wata balulluɓa. Mu takamanmu muna yin wannan abin domin al'umma su zanna lahiya, mu kare mutuncin mai girma gwamna. Amma wannan gidan jarida mun ba su a 24 zuwa 28, 48, kwana biyu kenan, su je su janye in maganganun na banza da suka yi, su faɗi gaskiya abin da ya faru. Duka abubuwan nan akwai su a bidiyo, akwai su a hotuna. Idan ba su yi wannan ba, to abu biyu zai faru. Farko dai za mu yi masa Allah ya isa, sannan ba su son jihar da zama lahiya, ba su son al'umma da zaman lahiya, sannan zagon ƙasa ma suke ma ita tahiyar mai girma gwamnan jihar Katsina duk Malam Umar Radda. Sannan kuma wallahi za mu kai su kotu. Mu a majalisa ba ruwan ciyaman, mu a majalisar Ɓatagara za mu kai su kotu mu ji dalili na yadda za a abu domin al'umma su zanna lahiya, su tai su faɗi ƙarya. To da suka ce an yi haya, wayo haya? 'Yan ta'addan su suka haya mu ko kuma muka haya su?
An yi shi a ƙaramar hukumar Kurfi a tafkin Kaca, inda aka taɓa yin na ƙaramar hukumar Kurfin. Kuma mun yi shi tare da jami'an tsaro, 'yan sanda, civil defense, NC Watch, magaddai da hakimai da duk wani mai ruwa da tsaki a wannan abun nan muka yi shi. Kuma su hilanin nan, shugabannin hilanin nan sun zo, dukkan su shugabannin da suke riƙe da wannan wuraren sun zo a wurin. Kuma sun yi maganganu na cewa wannan hitina da ake yi sun janye ta har abada. Saboda haka ba mu da wani ƙarfi da za mu ce mun haya wa'an'in mutanen. Kuma kamar yadda wannan shugaban jarida ke magana, shin su suka wo hayan mu mu zo, ko mu za mu haya su su ji?
Alhamdulillahi, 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 mun gode ma Allah domin da yardar shi da ikon shi da izinin shi ne wannan abu sasanci ya faru ƙarƙashin mai girma shugaban ƙaramar hukumar Ɓatagara da mai girma shugaban ƙaramar hukumar Caranci wanda ya samu wakilcin mataimakin shi, da masu girma hakimanmu da magaddanmu da limamanmu, wanda mu yau rana ce ta farin ciki gare mu irin yadda abubuwan nan suka taso sosai kwanan nan, kusan kwana 19 shi mai girma shugaban ƙaramar hukumar Ɓatagara baya bacci, kullum waya, kullum waya, mu ba mu bacci saboda damuwa da yankin da abin ya shafa, irin su 'yan Gamji, Tsanni da sauransu, wanda alhamdulillahi kafin wayo sasancin nan jiya kullum wata sa'a ma da mangarba za a shiga yankunan in, amma cikin yadda Allah jiya bacci mun da sasancin in da yake abin na cikin mutum cikin daren har zuwa sahi yau muna tawayoyi da mutanen yankin nan sun tabbatar mu da sun yi bacci da su da dukiyoyinsu a gidajensu, banban da da wasu in mangarba ta su hita, wasu kuma su kwana garin amma ba gidajensu ba, wasu saman icce da sauransu. Banban da jami'an tsaron mu kullum sai an ba su mai sun tahi, su kansu muna masu godiya, Allah ya saka masu da alkhairi. To alhamdulillah mutane sun yi bacci, wanda cikin yadda Allah yau al'umma na ta zuwa suna yin godiya, wasu ma mu suke ma godiya su ce mu isar da saƙon su ga ciyaman na ƙaramar hukuma, wasu gidan shi suke zuwa da sauransu. Sannan zan yi amfani da wannan dama a matsayina na shugaban majalisar kansuloji ƙaramar hukumar Ɓatagara mu yaba wa mai girma shugaban ƙaramar hukumar Ɓatagara irin yadda yake tsaye kamar yadda mai girma gwamna yake tsaye domin ganin sun kare rayuwar al'umma. Domin wata sa'a muna tausaya mashi irin yadda dai bai gudun ofis, kuma gari ya waye wa dare ya yi bacci ya gagare shi domin ganin ya kare rayuwar al'umma kamar yadda mai girma gwamna ke ƙoƙari. Allah ya saka mashi da alheri, Allah ya shirya mashi zuri'a. Sannan ya yi shawarwari da mu, ya yi shawarwari da mu da mu da kansilolin da yankin da abin nan ya shafa. Mun ɗauki matsaya ta idan mutanen nan sun nemi sasanci a zo a sasanta domin al'umma su zanna lahiya gidajensu da dukiyoyinsu.
Domin mai girma gwamnan jihar Katsina dukkan Malam Umar Radda ya samu nasara, domin abubuwan na damun shi. Duk abin da yake domin ya ga ya kare rayuwar al'umma, idan ba a samu zaman lahiyar ba, ba mu ji daɗi ba, domin muna son gurin shi ya cika na alheri da yake yi. Shi yasa muka ɗauki wannan yadda da a zo a haɗa wannan sasanci. Shugaban ƙaramar hukuma ya jamu da kansilolinmu zaɓaɓɓi da daɗaɗɗi da limamai da magadanmu. Caranci ta taho haka muka tafi cikin Kurfi Local Gamma inda aka yi sasancin Kurfi. In kawo wurin ma wani gari ma na wance sunan shi, ni ban taɓa zuwa wurin ba. Tun 12 da wani abu muke wannan wurin, mutanen nan ba su zo ba sai kusan 4 zuwa 5 da wani abu, wanda da suka zo gaskiya mun tsorata, mun yi tunanin ba za mu dawo gidajenmu da rayukanmu ba. Amma cikin yadda Allah su ma sun zo da kyakkyawan niyya, mu ma kyakkyawan niyya da muka je da ita a matsayinmu na shugabanni domin kare rayuwar al'umma. Alhamdulillahi, sasanci ya faru, wanda na san duk ga nan an sa ko ina, wanda yanzu haka mun samu report na shi hudin nan dama tun jiya alƙawari zai zo kasuwar Caranci har ya zo ya gaida hakimi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko shi sasancin ma da ake magana, ai duk wanda yake ɗan jihar Katsina ya san yadda mutanen nan suka sha wahala, abubuwa suka ƙare masu a daji, ba su da yadda za su yi su ci abinci, har makaman da ake takama sun ba samu. A dalilin abin da mai girma gwamnan Katsina yake yi na daɗa ko'ina da kuma ƙoƙarin da yake cewa Katsina ta zanna lafiya. Su mutanen nan da kansu suka hito suka ce a zo a yi sasanci da su domin su koma cikin garuruwansu inda suka baro, su koma wurin danginsu, su ci gaba da ma'amala irin wadda mutane ke yi. Da mutanen 'yan uwanmu ne, danginmu ne, cikin garuruwanmu suka tashi su koma daji. Saboda haka ba ni na fara yin wannan ba, ƙananan hukumomin Jibiya da Batsari da Ɗan Musa da Safana da Kurfi da Dutsen ma sun yi. Kuma dukkan hanyoyin da wancan ƙananan hukumomin suka bi wanda suka rigaye mu, ita muka bi. Bayan su sun tuntuɓe ni da ni da Caranci cewa mu zo mu yi sasanci da su. Wadda ni Ɓatagarawa tana ƙarƙashin Sani Muhodingi. Ya kira ni, ya yi abin da ya kira cewa ya ce mu zo mu yi sasanci, har yanzu ban mai da kai ba. Na ce mashi ina bin hanyoyin da ake bi saboda mu yi abin daidai yadda ake yi. Na tura hakimai na farko inda ya ce farko ana tura su can su tattauna da su. Na tura su a Gora. Can suka haɗu da su da su mai hodingon suka yi maganganu irin wanda ake yi na farko na fara yin agreement na yadda za a yi. Suka sake kiran mu suka ce mu tura masu to ɓarayin da ke ƙananan hukumominmu don su tattauna da su, su san za a yi wannan sasancin don kada bayan an yi su bijire su ce ba a neme su ba. Muka tura musu sunayen mutane wanda ni a Ɓatagara ina da ɓarawo 37. A yankin Ajiwa akwai mutum 22. A yankin hakimin Ɓatagarawa akwai mutum 15 da sunayensu. Wanda ita Caranci ta tura musu wajen 140 da wani abu ko da bakwai ko da wani abu. Aka je da su suka diba suka tabbata suka ce to bari su je su yi mitin da wa'ancan ɓarayin su nuna musu su sun nemi a yi sasanci a wannan ƙananan hukumomi su yarda a yi don a zanna lahiya. Suka je suka zanna da su, suka yi maganganu da su, aka samu haɗin kan wa'ancan yaran da ke ƙarƙashin wa'annan shugabannin. Suka sake kiran magaddanmu ko hakimin muka sake turawa. Suka je suka ce sun tabbatar da wannan, sun magana da wa'ancan yara na ƙarƙashin su wanda suke kai hare-hare. Kuma su ma sun yi murna da wannan saboda dajin nan ya ishe su. Suna son a yi su dawo garuruwansu su zanna lafiya. Suka zo suka gaya mamu. Bayan sun gaya mamu kuma muka sake tura sun kace su tambaye su wane lokaci za su sa mamu wannan ranar sasanci. Suka sa mamu ranar Asabar wadda ta jiya kenan, 8 ga watan 11 na hijira ta 2025. Kuma tsarin nan da ake yi shine za mu ɗauki DPO, za mu ɗauki DSS, za mu ɗauki 'Yan civil, 'yan sea watch, 'yan abin gannan, amma su vigilante ma ba da kaya suke zuwa ba na uniform. Za mu ɗauki 'yan civil defense, za mu ɗauki hakimai, za mu ɗauki malamai na ɗariƙa da izala, sai kansilolin mu, supervisory kansilar da naɗaɗɗi. Haka muka yi magana da su, suka ba mu ƙarfe 12 a inda za mu haɗu da su da ake ce ma tafkin Kaca, inda ita nan Kurfi ta yi. Cikin ikon Allah muka isa wurin nan 12 da wani abu, inda muka jira 'yan ta'addan nan har ƙarfe 4 da minti 6 kana suka iso. Babur ɗin da ya zo wurin nan ya kai 60, kuma kowane babur yana ɗauke da mutum uku kuma da bindigoginsu. Muka zanna da su, su suka fara yin maganganu na yadda suke so a yi. Cikin maganganun nan akwai tana nan a inda suka yi magana su shugabannin. Ruga shi ya fara yi, Usman, inda ya yi maganganun cewa an ba su ne sake cikin daji da dukkan abubuwan bukatunsu ba a yi masu, ba a yi wane ne. Abin yana nan rubuce, kowa zai gani, duk wanda ke jihar Katsina zai ga wannan maganar da ya yi. Kana aka sake kiran wani daga cikin shi ma ya yi maimaita irin wa'annan ma'an Sha'ibu. Aka kira Mahodinge, wanda ni karamar hukuma ta ƙarƙashin shi take, ya yi maganganu na yadda suke so su yi bayan an yi wannan sasanci, suna so a riƙe su suma a matsayin mutane. Suna son mu shugabannin ƙaramar hukuma mu riƙa magana da su, suna jin matsalolinmu, in akwai su yi mana magani. Muna jin matsalolinsu su ma a matsayinsu na 'yan Najeriya kuma 'yan ƙaramar hukuma ta, ni ma in kula da su ta hanyar yin zumunci, ba ta hanyar wani abu ba. Zumunci wanda yanzu haka maganar da nake ma, Masani Mai Maudinge yana kasuwar Caranci, yana cin kasuwa shi da yaransa, kuma ya tabbatar ma hakimin Caranci cewa zai zo ma ya gaishe shi, wanda hakimin Caranci magana shi na nan inda ya masu alƙawalin duk wanda ya tashi da ƙauye nai in yana da wata 'yar sarauta, su sun yi alƙawali su hakiman nan za su maida mashi dan ya zanna lahiya, ya ji ya dawo cikin mutane, ya koma mutum, za a ci gaba da hulɗa da shi. Abin da ya sa muke wannan har muka kai kanmu can, tunda ai lokacin da muka fuskance su mun ma san za mu rayuwa. Bindigogin da suka zo da su minti ɗaya sun kashe mu. Mun ba iyalinmu, mun yi addu'a domin waɗanda suke ƙarƙashin mu. Yau wata na 7 ina Ɓata Garawa. Mutanen nan kullum muna jayayya da su. Duk ranar duniya tun da na zo Ɓata Gara babu ranar da ban kashe naira 100,000 zuwa 120,000 ta mai domin kahin rana ta faɗi security na sun kai inda suke tsare wannan wurare. Shi yasa muke samun nasara. Sai duk za su fito za su ishe security mu already suna wurin, su ji bindigu daga security na su koma. Har sata an da ƙasar Caranci ta shanu, security na suka anshi shanu guda 27, wanda a ranar muka yi abu da su a hukumar ƙaramar hukumar Kurhi. Babu wanda bai ga abin da muka yi mini shugaban ƙaramar hukumar Kurhi. Tun ƙarhe 1 muke har ƙarhe 4 muna rikici da ana faɗa, wanda kowa sani, Allah ɗora mu kansu. A girma gwamna ya sani, kowa ya sani yadda muka yi wannan jayayye don mu kare haƙƙin wa'anda muke mulki. Duk wani ɗan ƙaramar hukuma da ya cutu ta dalilin sakakinmu sai Allah ya tambaye mu. To muna neman mu sabke nauyi, shi yasa muke shiga ko ina. Muka ɗauki ranmu ba wani abu kamar yadda gwamna ya ɗauna shi. Ko mawaƙin na Rara yana cewa gwamna ya bar rayuwar shi ma shi bai ma yadda bai da damuwa ma a kashe shi saboda yadda yake so ya kawo tsaro a jihar Katsina. Mu kuma duk abin da gwamna ke so shi muke so, ko da abin zai ja mu rasa rayukanmu. Duk yadda za mu yi mu yi ma gwamna abin da ya dace za mu yi mai, ko menene zai iya samu mu, saboda mun yi alkawali cewa muna biye da shi, shi ke shugabanmu, inda ya sa kafa za mu sa kafa ta kowane aiki na alheri. Ko ba mu da niyyar mu ci amanar gwamna har abadan duniya, ko ba mu son mu yi abin da zai kira mu ya ce dan me mu kai kaza. Wannan shi wallahi shi nake tsoro, kamar yadda nake tsoron in shiga wuta, haka nake tsoron gwamna ya kira ni ya ce Alhaji ya baka daidai ba, saboda ya sani na san shi, Ya kuma san wane ne ya kawo Ɓatagarawa. Saboda haka ni ina kira ga duk wani mutum da yake so ya ɓatanci, ya ji tsoron Allah, ya yi ma mai girma gwamna uzuri. Gwamna ne da Allah ya azurta mutanen Katsina da shi adali. Mutanen Katsina sun Allah ya ba su gwamna. Wannan sasancin kamar yadda aka yi sauran ƙananan hukumomi, haka muka yi shi bisa tsari kamar na gaya muku. Saboda haka ina tabbatar ma mutanenmu na ƙaramar hukumar Ɓatagara cewa wannan sasancin tabbatacce ne, baya da wani ƙulli, baya da wani abin da aka ba da don a yi shi. Mun yi shi yadda ake yi nai, ba mu ba kowa ko kwabo ba. Idan kuma mutum ya yi zargin mu kan wannan, ya binciko wannan al'amarin ya tabbatar da shi. Labari ne na maƙaryata, labari ne na waɗanda ba su son a ci nasara. Saboda haka ina tabbatar ma ƙananan ƙaramar hukuma ta cewa daga jiya sun tabbatar masu cewa babu sauran hari, babu sauran tada hankali. Shi mai maganan ma ya ce har bayan abada. Yana nan bisa bidiyon da aka saki, kuma Muhodin ke wannan magana tare da Usman Riga. Shi wannan gidan jarida da nake kira gare shi, shi shugaban gidan jarida ya ji tsoron Allah kamar yadda na gaya mashi, shi musulmi ne. Kuma ina sa ran idan yana da imani kada ya ɗauki abin da yake so na dukiya a bashi ya sharri. Sharri kare ne, wanda duk ya yi shi kada ya rufe gidansa. Kuma ba a samun dukiya, ba a samun kuɗi da cin zarafin wani mutum, musamman shugaba. Ai ita wannan sasancin mun shi hadda gidan gwamna a ƙaramar hukumar Caranci. Ina son duk wanda ke cewa yana bayan gwamna, gwamna yake so, gwamna ke shugaban shi. Aikan gwamna ya ci nasara tun da yau ƙaramar hukumar shi ta yi sasanci, ba za a ƙara taɓa mai talaka ba. Yanzu haka su Muhodinge suna waccan kasuwa, suna cin kasuwar Caranci ba tare da wani tashin hankali ba. Ashe gwamna ya yi nasara a ƙananan hukumomin shi guda biyu, Caranci da Ɓatagara. Dama shi ɗan Ɓatagara ne kuma ɗan Caranci ne. Yau mun nasara mun rufe wan'in fitinai. Shi yasa wa'anda ba su son abun ya zama haka suke lalube-laluben wasu hanyoyi don su yi sharri. To su tabbatar da cewa muna kallon su, gwamnati ma na kallon su, kuma duk abin da suka azaba na gaskiya ba Allah zai bayyana shi. Saboda haka su ji tsoron Allah, su wannan gidan jarida su riƙa faɗin abin da yake daidai, kuma su tace labari kafin su sake shi, saboda babu wanda ya yi ƙarfin hukuma. In sun yi wannan abin bisa adalci da gaskiya, ba wannan labarin za su azaba. Saboda abin nan bayyana aka yi shi, ba ɗaki aka shiga aka ruhe ba, ba wani lungu aka shiga ba, daji ne, dajin Allah hili. Kuma mutanen nan su ne shugabanni, kuma sun hito sun faɗa. Kuma da suka yi magana su ba wanda ya ba su ko kwabo. Kuma sun ce hatta mu'amilolin da za a ci gaba da su su yi gaba, suka ce wallahi ba kuɗi suke ba su son ko kwabo, amma a maida su mutane, a riƙa hulɗa da su, in suna biki a je, in muna biki za su gayyata a je, a koma yadda ake. Kuma muka ba su sunayen mutanen da suke hannunsu, suka ce za su sako wannan mutanen ko ba su buƙatar ko kwabo. To ina wani ɗan jarida zai hito ya ce an yi haya tawa?